بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، نبينا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Barkamu da daidai wannan lokaci. A yau cikin yardan Allah Maɗaukakin sarki za mu ci gaba da karatun Nujumul Huda fi kauni nabiyina afdala man da ila Allah wahada. Insha Allah wannan karatu shine karatu na 16 daga cikin zama da muke na karanta wannan littafi da ke karantar da mu fifikon shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan dukkanin halittan Allah, ba ga annabawa ba, ba ga mala'iku ba, ba ga salihan bayi ba, ba ga waliyai ba, ga baki ɗayan halittan Allah subhanahu wa ta'ala. Muna bayani game da yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya fifici dukkanin halitta tun daga kan na farkon su har zuwa na ƙarshen su, yanda muka karanto hadisai da ayoyin Alƙur'ani wanda suke ishara ga afdaliyan annabi da azaliyatu nurihi fil kauni, ma'ana a halitta manzon Allah sallama shine farkon wanda hasken ta samu kafin samuwar halittan kowa, musamman a cikin annabawa. Allah ya tabbatar mana Alƙur'ani, Allah yana gaya mana: wa iz akhadha Allahu misaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna qala a aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum ithri qalu aqrarna qala fashhadu ana ma'akum min ash-shahidin. Sannan kuma Allah subhanahu wataala yana mana bayani game da cewa su annabawa gabaki ɗayansu babu wani annabi da Allah subhanahu wataala ya amsa masa da annabtarsa, ya sa masa hannu akan ya kasance annabi mai cikakken iko, mai faɗa a ji, wanda zai zo ya wakilci hadaran Ubangiji maɗaukakin sarki, face sai wannan annabin ya yi sanin na cewa ya yarda annabi shugabansa ne. Dole sai wannan annabin ya yarda cewa da a kaddari yana cikin kira zuwa ga Allah sai ya ji bayyanan zuhuri na annabtar manzon Allah, to take zai aje wannan takardu na annabtarsa da littattafan da ke tafe da su da tauhidin da ke hannunsa, zai je ƙara jaddada imani a hannun manzon Allah, ya zama ɗaya daga cikin lansarawa da muhajirai wanda suke taya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya ishi shugaba sallallahu alaihi wasallama daraja, ya ishi a faɗi mukamin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan yasa muka karanta hadisai da ayoyin Alkur'ani wanda Allah idan zai fara bayanin annabawa a halitta, don ya nuna maka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam halittansa ta riga ya halittan sauran annabawan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya fara: wa iz akhadna minan nabiyyina misaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Anan sai Allah ya fara kawo Annabi Muhammad kafin ya kawo ma Annabi Nuhu, kafin ya kawo Annabi Ibrahim, kafin ya kawo Annabi Musa, Annabi Isa. Wanda malamai da dama sun tafi akan cewa wannan yana nuna cewa farkon annabta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce farko. Da hadisai da Allah subhanahu wataala manzon Allah ya faɗa da harshensa, wanda Allah ya ba wa annabi annabta tun kafin kwaɓa halittan Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Ci gaba da wannan karatu, akwai hadisin nan shahararre wanda kissan Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, wanda ya rawaita daga babansa Abbasu ibn Abdul Muttalib. Sannan kuma an rawaita a littattafai mabambanta irin su Al-Hafiz ibn Kathirin sun tabbatar da wannan ruwaya, su al-Imam Az-Zahabi, tun daga kan kuma shi babban bijimin malami Al-Qadi Iyad ibn Musa al-Yahsubi. Abin da ya faru wata ranar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam an je yaƙin Tabuka, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana dawowa daga hanya, sai ya haɗu da baffansa Abbasu, domin shi manzon Allah yana daga cikin mu'jizarsa, a lokacin da halitta suke cikin tashin hankali, kowa yana fargaba, to shi kuma lokacin ne nishaɗinsa yake bayyana. Lokacin a maimakon ka kalli annabi a ga tashin hankali ya bayyana a fuskarsa, to lokacin kuma za ka ga kyansa ya ƙara fitowa. Kasancewar ma'ana shine cikar nutsuwa. Kasancewar mu duba lokacin da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu suka shiga kogo tare da Annabi Muhammad. Sayyidina Abubakar ya duba irin yanda ake bibiyar rayuwar manzon Allah da zaratan mayaka, makasa marasa imani, marasa son gaskiya, wanda Qurayshawa suka ba su samfurin dukiya da samfurin sarauta da samfurin mata.
Akan duk wanda ya kawo ran ma'aiki, wannan ya cancanci a bashi jinjina da yabo da kuma tarin kyauta. Aka samu kowane matashi yana ƙoƙarin yayi wani abin da zai samu yanke talauci, shine ya zo da kan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, imma a mace imma a raye. Wannan yasa suka dinga bibiyar ma'aiki. Annabi ya ɗauki hanyar hijira, sai na Abubakar ya raka shi. Ana tafiya aka shiga kogo, wayannan fatake suka dinga bibiyan kafan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, da ke shi kafansa baya alamtuwa. To amma akwai kafar taguwa, akwai kafar dabbobi, akwai kafofi wanda a kissan tana da faɗi, wanda suka dinga bibiyar wannan har suka zo yanda kogon manzon Allah yake. Sai na Abubakar hankalinsa ya tashi, wanda ba shi ake nema ba, ma'aiki ake nema a kashi. Amma shi manzon Allah sallama fi sakinatin wa waqar wa tumaninatin wa fi sikatin tammin ma'a rabbih. Annabi a lokacin yana cikin jin daɗi, har ma ma'aiki yayi bacci. Manzo Allah ya kwanta yayi bacci ma a cinyan sayyidina Abubakar, dan kasancewa irin nutsuwar da annabi yake tare da ita tafi ƙarfin nutsuwar da ake faɗi, wanda da a saukar wa halitta kowa shiru zai yi. Amma sai gashi sayyidina Rasulullah sallama yana bacci a cinyar sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar mamaki yake, wanda aka biyo shi an saka zaratan mayaka su bi shi, amma gashi nan yana kwance yana bacci a lokacin da yana jin sawun su na tafiya. Wanda a nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bacci, har wata macijiya ta fito ta sassare sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Manzo Allah ya tashi ya ga jikin sayyidina Abubakar yayi zufa, annabi ya mai tofi, manzo Allah ya sha fuskar sa, dafin ya wuce. To hakikanin abin da ke faruwa, su wa'innan mutane sai suke duba kafa, sai suka zo daidai kogon Hira. To kogon Hira manzon Allah yana shiga ciki, sai Allah subhanahu wataala ya umarci kurciya ta shiga ta yi kwai ta zauna a wajen. Sannan kuma gizo-gizo ya zo ya yi saƙa. To wannan abin sai ya zamto an samu ushu, wato gida ne na kurciya, sannan an samu kuma saƙan gizo-gizo. Wayannan kafirai suna tsugunawa suna leke suna ce, i ku ganin kuma ga wani tsohon kogo, ko za a leka ne? Sai wani ya ce, kana ganin kurciya tana zaune, sannan ga gizo-gizo har yayi saƙa, tsaban ma babu wanda ya shiga wajen, ai dan adam bai isa girma nan. Gizo-gizo bai fasa wannan saƙan gizo-gizo ba, sannan kuma kurciya bata tashi a yanda take ba. Sai na Bakar hankalin sai tashi na, ya Rasulullahi, za su gan mu, za su gan mu annabi, in ɗayan su ya tsuguna zai gan mu. Manzo Allah ya bigi kirjinsa, ka nutsu mana Abubakar, ma baluka bisnaini wallahu salisuhuma, yaya za ka yi da wa'inda su biyu ne kawai amma Allah ne na ukun su. Wannan shine nutsuwa cikakkiya da take tare da shugaba. A lokacin da tashin hankali yayi ƙarfi, to lokacin kuma zaka ga ƙarfin yaƙini da tsayuwar dakewa na shugaban halitta Annabi Muhammadu. Wanda idan muka ce za mu dinga biga misalin wannan, sai mu ɗauke karatun gabaki ɗaya. Idan muka hasko filin tashin kiyama da abin da zai faru, yanda kowane annabi yana nafsi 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 nafsi, hankalin kowane annabi ya tashi ya kai yanda babu komai, kawai kansa yake nema. Ya kasance baya duban al'umman da ya kira su bi Allah, cewa ya musu alkawarin cewa in sun bi shi fa shari'a za su yi. Amma yau gashi sun zo filin tashin kiyama suna nuna sun san shi, yana nuna ba ruwana da ku. Annabi shi kaɗai ne zai bugi ƙirji dukkanin halitta ya ce ku zo, ku nawa ne, ni ne zan tsiratar da ku. Annabawa ma ku kwantar da hankalinku, mala'iku su kwantar da hankalinsu, mutane su kwantar da hankalinsu. Hatta mai sabo sai manzon Allah ya nuna masa wannan garkuwa. Wannan ya faru, shugaba sallallahu alaihi wa sallama da ya dawo sai ya zamto wannan hasken na kwarjini, a maimakon idan an yi rikici ko an yi yaƙi kaga mutum ya fito fitu-fitu, to shi shugaba sai ka ƙara ganin fitar kyarsa. Domin abin da ke ƙara kyan mai kyau idan ya shiga cikin wanda su ba su cikin yanayi mai kyau, to wannan daidaiton kalan yanda fuskan ku ya ƙara ɗaukewa, shi kuma daidaiton yanda kalan fuskan sa zai ƙara bayyana. Sai na Abbas ya kalli annabi sai ya shiga jazba, ya gigice, ya ce ya Rasulullahi uridu an amtadi haka, annabi idan ka min izini ina so in yabe ka. To wannan shine hadisin nan na Abdullahi bin Abbas, yana cewa annabi ina so na yabe ka. Manzo Allah sallama ya ce to faɗa, qul la yufdidillahu faka, la yafuddallahu faka a wani riwaya, ka faɗa abin da zaka faɗa, kada Allah ya sa harshen ka yi wawulo, bakin ka yi wawulo, ma'ana kada hakwaranka su zube. Duk abin da zaka faɗi Allah ya daidaita harshen ka. Daga cikin abin da ya gaya wa annabi shine min qabli hatifta fi dhilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu alwaraqu summa habatta albilada la basharun anta wala mudgatun wala alaqu.
Bal nutfatun tarkabu safina wa kad aljama nasaran wa ahlahu al-gharaqu وردت نار الخليل مكتتما تجول فيها ولست تخترق تنقل من صالب إلى رحم إذا مدى عالم بدا دبق حتى احتوى بيتك المهيمن من خند فعلياء تحتها الندق وأنت لما ولدت أشركت الأرض وضاعت بنورك الأفق فنحن في ذلك الضياء وفي النور وسبل الرشاد نحترق عرجت سبع الطباق منتهيا وسرت تحت الجلال تعتبق صلى عليك الإله دائمة عديد خلق وكل ما نطقوا. Anan abin da shi Abbasu yake faɗa, baffan annabi a gaban annabi, da ya tari manzon Allah ya ce annabi ina so ne be ka. Manzon Allah ya ce faɗa abin da kake so, uridu an amdi haka ko uridu an amtadi haka, duk ya gaya wa ma'aiki ina son in yabe ka da gaske. Manzon Allah ya ce ka faɗa harshen ka karyewa wulo. Sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama min qabli tifta fi dhilali, ya rasulullahi in ana maganan asalinka tun kafin duniya ɗifta ka ji daɗi fi dhilali. A nan azzilal shine cikin duffai na inuwar hijabi na cikin aljanna. Wa fi mustawda'in, ka zauna a cikin almustauda yanda aka ajiye ka a cikin aljanna, haisu yukhsafu alwaraqu, haka ka zauna a cikin aljanna. Wato karatun na da girma anan. Ana faɗin azaliyatu khalqin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ana faɗin bidayatu khalqin nabiyyi. Ma'ana idan mun duba shi manzon Allah azaliya ce wacce take da bidaya. Ubangiji kuma shine wanda yana nan wato da azaliya ne wanda bata da nihaya, bata da bidaya. Amma annabi sallama duk wani halitta a cikin mu dai dan adam, annabi ya girmi kowa, ya rigayi kowa sanin Allah, ya rigayi kowa alaka da Allah. Don annabawa Qur'ani ne ya gaya mana cewa annabi shine silar da ya haɗa su da Allah. Shi yasa sufa suke ce masa silatul wasli bainal khalqi wal haqqi. Shi annabi shine wato silar igiyar da aka riƙe tsakanin halitta da Allah, annabi ne. Duk wanda ya tsinka nasa to ya tsinke, ba shi ba Allah. To anan manzon Allah sallama ga abaffansa Abbasu yana gaya masa, yace min qabli haƙibta, tun kafin duniya, ibta ka ji daɗi fi zilali, cikin hiddufai. A nan a wajen su bayan an ce azzilal ana nufin hijabai. Wa fi mustawda'in, a yanda kuma aka ajiye ka, yanda aka aje manzon Allah shine kafin halittan annabi Adamu, ai annabi na nan. To a lokacin ina yake? Tunda ya ce ni annabi ne tun kafin a kwaba annabi Adamu. Wa fi mustawda'in, sannan kuma haisu yukhsafu alwaraqu, haka yanda ake tsinkan ganye cikin aljanna, annabi kana nan min qabli hadibta ka ji daɗi. Wannan a gaban annabi Muhammad yake faɗa. Da ya faɗa manzon Allah wannan, sun mahabbattal bilad la basharun anta, yace manzon Allah ka sauka doran ƙasa, la basharun anta, kai ba mutum bane ba, wala mudgatun, kai ba ƙwayar tsoka bane ba, wala alaku, kai ba gudan jini bane ba. Wannan yake nuna maka cewa a gaban annabi duk wanda ya ce manzon Allah bashar da ma'anan mutum gama gari, da ma'anan mutum iri na irinka, ya faɗi ƙarya, Allah bai faɗi haka ba. Ya faɗi ƙarya, manzon Allah bai faɗi haka ba. Sannan ya nuna cewa rashin sanin muƙami da kima na annabi Muhammadu. Dukkanin alƙur'ani in ka ji an ce kul innama ana basharun mislukum ma antumu illa basharun misluna, ko kuma ala basharaini mislina, duk yanda ka ji ana bayanin mis albashar bashar, Qur'ani ya kawo tsakanin kafirai ne da annabawa, baya kawo tsakanin muminai da annabi, baya kawowa. Shi yasa zaka ga dukkanin inkarin da za a yi wa annabi za a ce masa ai wannan mutum ne. Shi yasa suratul Isra'i Allah ya nuna mana bayani, suratul Furqan Allah ya mana bayani, wanda har sai da kai Allah da kansa ya cewa wa ma mana annasa an yu'minu izza'ahum huda illa an qalu aba'asa Allahu basharan rasula. Suna cewa a yanzu yaya za a tura mutum irin mu? Allah ya ce abin da ya hana mutane su yi imani, kafiran da ba su yi imani ba sun kalli annabi a mahangin gilas ne irin nasu na cewa annabi irin su ne, ya za mu yi imani da shi mutum ne kamar mu? Shi yasa ma a cikin suratul Furqan suke cewa mali hadha rasul ya kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq, yaya za a ce wannan manzo ne yana cin abinci na tafiya a cikin kasuwa? Duk me mutum din shine mai ci da sha da jiki da fata. Idan an ce mutum, annabi sallama mutum ne ba kamar mu ba. Abin da ake nufi da mutum shine wanda aka yi zirinsa a tsari irin namu.
Shi yasa mala'ika Jibril Allah yake mana bayanin sa, fata mathala laha basharan sawiyan. Sai ga mala'ika Jibril ya zama a misali, ya zama mutum albashar athawi, mutum wanda yake daidai irin yanda mu muke da kai da hannaye da shauransu sifan mu. Amma a wannan lokacin Jibrilu mala'ika ne fa, ba mutum ba ne. Jibrilu mala'ika ne, amma gashi nan fit tamthil basharan sawiyan. To idan an ce mutum, akwai mutumin da shine irina, jini da tsoka ne ya haɗa ni, wanda abin da kuma ke ciki ɓargo da shauransu, kowa da irin yanda yake da kaza da kaza ne. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zunzurutun zallan haske ne. Gashi dai a tsarin mu, a halittar mu, amma haske ne. Shi yasa zaka ji abin da ya shahara na faɗin cewa Muhammadu basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar. Manzon Allah mutum ne, in ka dube shi yana da kai, yana da hanci, na da fuska, na da baki, na da harshe, na da sifa irin namu da komai irin namu. Wannan mutum ne, amma la kal bashar, ba irin mutane ba ne. Bal huwa kal yaquti, shi manzon Allah yanda ka san diamond ne bainal hajar, a tsakanin duwatsu. Diamond asalin sa zaka ce shi ma dutse ne, amma ko ba dutse ba ne. Tsadan su ya bambanta. Diamond ɗaya sai ya ma duwatsun gari da yawa saboda girma irin na shugaba. Sai shi ma Abbas ya gaya masa, ya Rasulullahi, kai fa ba mutum ba ne, la basharun anta wala mudgatun wala alaku, bal barka ji waye ya Rasulullahi, nudfatun. Manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi, kai ɗin nan ƙwayar maniyyi ce wanda tarkabu safina, an hau da ita jirgi. Wa qad aljama nasaran wa ahlahu al, a lokacin da ruwan da aka yi na tufana ya cinye Nasaru da kuma iyalansa, wala ya uku ya gosu Nasaru duka sun kife. To lokacin ya Rasulullahi, kai fa sun kifen kana nan da rai. Mana yana ɗauko silsilan annabi, ya ɗauko shi a zamanin Annabi Adamu, ya hasko mana shi yanzu a zamanin Annabi Nuhu. Waratta naral khalili muhtataman tajulu fiha wa lasta tahtariqu. Ya Rasulullahi, kai ne wanda ka shiga cikin wutan da aka kumbura, aka kamba mata, aka kunna wuta, aka azuzuta ta domin a jefa Annabi Ibrahim. Muktataman, amma kuma kai ɗin nan aboye kake a cikin wutan. Tajulu fiha, ga ka kai kake yawo cikin wutan, walasta tahtariqu, annabi baka ƙone ba. Wannan baffan manzon Allah ne ke faɗa gaban annabi cewa wutan da Namaruzu ɗan Kan'ana suka tara wuta suka kunna don su kona Annabi Ibrahim, wannan wutan abin da yake cikinsa sirrin shine Annabi Muhammadu. Lokacin da aka hurga Annabi Ibrahim a cikin wannan wutar, aka yi majaujawa bayan an yi kwanaki ana kunna wutar, aka yi majaujawa aka hurga shi. Ruwayoyi sun zo cewa Jibrilu, mala'iku sun ɗaga ihu, sun yi cara da murya, suna, ya Ubangijinmu, ga annabinka badaɗinka wanda ka fi so, kana kallo za a iya mai wannan azaba da wannan tozarci dan ya kaɗaita ka. Allah ya ce, na fi ku da sanin halinsa. Jibril ya je ga Ubangiji ya ce, ya Ubangiji, ina so ka yi mini izini in ceci Annabi Ibrahim alayhi salam. Allah ya ce, to Jibrilu, na baka izini, idan ya yadda ka cece shi. Masu ruwa suka ce kafin a jefa Annabi Ibrahim ya yi sauta, sai ga Jibril ya sauko. Ya ce, ya annabin Allah, idan ka yadda in cece ka, in ɗauke daga idan wa'innan mutane. Ya ce, a'a, ilmuhu bi hali yughnini an su'ali. Ya ce wanda aka mun dan shi Allah ne, shi kuma ya san halin da nake ciki, saka ya san abin da nake ba na roƙe shi ba. Hasbi Allah, ni'mal maula ni'man nasir. Na dogara da Allah sai abin da Allah ya yi. To take Allah ya ce, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ke wuta, ki kamo mai sanyi kuma ki zamto mai aminci. Malamai suka ce da Allah ya ce kuni bardan, ki zama mai sanyi, da ba a ce wa salaman ba, sanyin zai iya kisa. To shine irin sanyin fridge zaka gani, sanyi ne wanda gashi nan ga yanda yake. To albardu wa salam, Allah sai haɗa masa ala Ibrahim. To wannan sanyin da wannan sirrin da ya riƙe Annabi Ibrahim alayhi salam tun a wannan wutan, to wannan shine Annabi Muhammadu, nuraniya ne na annabi ya lulluɓe Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Yace tunkalu min salibin ila rahimin idza ba da alamin ba da dabaku. Annabi ana ciro ka min salibin, daga tsatso na uba, ila rahimin, zuwa ga ciki na mahaifa na mace.
Wannan ayan Alqur'ani yana tabbatar mana da haka, allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Ubangiji yana ba da labari yana cewa ni ne wanda nake kallon ka lokacin da kake tsayuwa kake sallah a cikin mahaifar iyayenka, kana jujjuyawa a cikin as-sajidin, masu sujada. Wasu kuma suka ce wannan yana ishara ne ga tsarkin su wanda annabi ya zauna a cikin su, tunda kan Annabi Adamu shi su har Nuhu har Ibrahim har zuwa kan Abdullahi alaihi salam. Wannan ya nuna cewa dukkanin iyayen annabi, Allah ya ce yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin, su masu tsarki ne, suna nan a cikin tsarki da yawan sujada wa Allah madaukakin sarki, kamar yadda hadisi ya fassara wannan bayanin. To amma abin da yake a nan, iza maza alamin, in wasu halitta suka wuce, maza tabaku, wasu ma sai su zo, duka dai kai tsarki ne zuwa tsarki, tsarki zuwa tsarki, tsarki zuwa tsarki, hatta ihtawa baitukal muhaiminu, har Allah madaukakin sarki ya tattaro ka tun da kan hindifa aliya wacce take ta hata hannu tsako, duk wani irin ɗaukaka da ɗamara yana ƙarƙashin ta. Wa anta lamma wulitta, annabi lokacin da aka haife ka, ashraqatil ardu, duniya ta yi haske. Wannan a gaban manzon Allah ya ce ya rasulullahi, lokacin da aka haife ka, ashraqatil ardu, duniya ta kece da ƙarfin haske, wa ba'at bi nurikal ufuqu, duk bangon duniya sun buɗe da ƙarfin haske saboda haskenka ya rasulullahi. Wannan haske ma'anawi ne, wannan haske ne wanda yake za mu gan shi da ido da ido, hissi, duka wannan ne. An zo manzon Allah, Allah ya halicci annabi, lokacin da Allah ya sa aka haifi shugaba, annabi ya sauko duniya, duka duniya babu tsarki, annabi ya tsarkake duniya. Kafirci manzo Allah ya kauda shi ya tabbatar da imani. Zalunci annabi ya kauda shi ya tabbatar da adalci. Ƙarya annabi ya kauda ita ya tabbatar da gaskiya. Bauta annabi ya kauda ita ya tabbatar da yanci. Duk abin da ake yi wanda yake shine negative, annabi ya kawo positive. Shi yasa aka samu asalin positive change a zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A nan ne halitta suka san waye su. A nan ne annabi ya shimfiɗa ilimi daga jahilci, ya zamto duk wani irin sociology, psychology, irin ilimin scientist, duk wani ilimi na duniya da wanda ake irin su astronomy, daga nan ne aka samo ainihin baje kolin kowane ilimi, zuwan annabi Muhammadu ne. Shi yasa gashi baffansa a gabansa yana kirari na jinjinawa, ya Rasulullah, wa anta lamma wulidta ashraqatil ardu. Ashe aihuwar ma'aiki ba banzan abu ba ne, babban lamari ne. Ashraqatil ardu, duniya fa da ta yi haske, wa ba'at bi nurikal ufuqu, yau bangon duniya sun yi haske da hasken ka ya Rasulullahi. Muna ganin abin da ke faruwa, jaridu, manyan jaridu, zaka ji an ce yau ya ranar malamai ne na duniya, yau ranar jarirai ne na duniya, yau ranar 'yan mata ne na duniya, yau ranar menene na duniya, har akwai ranar Children Day, akwai ranar menene day, suna nan ranakun da yawa. Komai na da rana. Ina ganin har akwai ranar shan shayi ko? Ranar shan shayi. Amma dukka babu wani malami da ya taɓa huɗuba akan wata rana da aka yi. Ranar 'yan shaye-shaye ma akwai shi, ranar Bob Marley Day akwai shi. Amma ranan da aka ce yau ranan Annabi Muhammadu ne, ranan ne zaka ga musulmi ya hau minbari yana cewa mu ba mu yadda ba, ba za mu yi hutu ba. Kaddari kai tun da ka ce wasu sun ɗauke shi ibada, kai ka ɗauke shi al'ada ma, cire shi a ibada. Kai ranan manzon Allah ne kana jin daɗi, amma kai baka ɗauke shi ibada ba, shikenan. Tun da ka ce kai in ba ɗauka ibada ba laifi ba ne, to cire, kar ka ɗauki ibada. Tun da ka yadda kai murna ranar Najeriya Independent Day, independent ɗin da har yanzu kana kuka da shi, to ka yi murna mana da wannan. Ganan sahabi babban annabi yana gaya wa annabi ranar haihuwarka baban zaba ya Rasulullahi, wa anta lamma wulidta ashraqatil ardu wa da'at bi nurikal ufuq, ya barda nar al khalil, ya sababan li ismatihi an-naru wa hiya tahtariqu. Sai gashi baffansa yana faɗa wa annabi babban magana. Shi yasa al-Imam Shauqi yana yabo, yana faɗi akan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yana nuna cewa wannan ranan ba ƙaramin rana ba ne. Walidal huda fal kainatu diya'u wa famu zamani tabassumun wa haya'u. Yace an haifi shari'a, gashi ya zo, ba wai an haifi manzon Allah ba, an haifi shari'a kawai, an haifi shari'a. Duk da cewa wannan zaka iya cewa to ai ya sifanta annabi da babban abu, ayyin annabi ne ba iya shari'a ka haifa ba. An haifi gaskiya, an haifi haske, an haifi adalci, an haifi amana, an haifi gaskiya, an haifi son Allah, an haifi haɗin kan al'umma, an haifi zaman lafiya. Ai duka kawai komai kawai alkhairu kulluhu fi sayyidina rasulillah. An haifi alkusam wanda ya taro komai. To sai ce wal kainatu diya'u, duk halitta haske take yi.
Ko ka sani ko baka sani ba, annabi ya haska ka. Ko ka yarda ko baka yarda ba, ka ci albarkacin haihuwar manzon Allah. Ko ka yarda ko baka amince ba, annabi ya haska ka. Ba a samu ilimin da aka samu ba sai dan annabi. Ba a samu musuluncin da kake takawa da shi ba sai dan annabi Muhammadu. Wa famu zamani tabassumun wa haya'u, ya ce zamani ma da kansa gashi na murmushi, na jin kunya sai da girman annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To a nan shine ke kawo mana wayannan baitoci wanda suna ba su yake faɗi, ya ce fananu fi dhaka diya'u, mu ma muna cikin wannan haske tun haihuwanka, wa fi nuri, muna cikin wannan haske na haske din, wa subulur rashadi nahtariku, gashi muna keta hanyoyi muna zuwa ga shiryan Allah. A racce sabat baki muntahiyan, annabi ka haura saman bakwai, ka kece ka kai makura, wasirta tahtal jalali ta'tabiqu, ka je ƙarƙashin jalalar Ubangiji kawai, ta'tabiqu kamshi kake ya rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Sallallahu alaikal ilahu da'iman, lalle Ubangiji ya maka salati da'imatan, matuƙar da'iman tutur, adida gwargwadon halkin dukkanin halitta, wa kullama nataqu, ta koyaushe suka yi magana da kowane irin furuci. Wannan duka Allah subhanahu wataala ya ba mu albarkacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To hadisi na wanda Abdullahi bin Abbas ya cike da shi shine ya ce lamma khalaqa Allahu Adam, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi yana cewa lamma khalaqa Allahu Adama. Wato wannan hadisin yana ƙara mana bayani ne don mu tabbatar da maganar da ya faɗa. Abdullahi bin Abbas ya rawaita hadisi daga Annabi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce lamma khalaqa Allahu Adama ahbatani Allahu ila al-ardi, lokacin da Allah ya halicci Annabi Adamu, Allah ya jefo ni a doron ƙasa tare da Annabi Adamu, fi sulbihi, a cikin tsatson Annabi Adamu, waja'alani fi sulbi Nuhin, daga Annabi Adamu kuma Allah ya sa ni a cikin tsatson Annabi Nuhu, fi safinati, cikin jirgi, wa quziftu fi an-nar fi sulbi Ibrahim, an hurga ni a cikin wutan Annabi Ibrahim ma tare da shi ina cikin tsatsonsa. Summa lam yazal yanquluni fil aslabil karima ila al arham at-tahira, tun daga nan ake cirata na daga namiji mai daraja sai mace mai karamci sai tsarkakekkiya, haka ake kai ni. Shi yasa babu wani mai tsarki in dai mace ce da ta kai sai tuna Amina. Ba wata mace wanda za mu ga cewa wannan mace ce mai kika zo da shi, sai tuna Amina ita ne take zuwa da Annabi Muhammadu. Kowa ran kiyama a ce ya ɗauki abin da ya zo da shi, kowa ya kwashe abin da ya zo da shi. Idan ta ɗauke manzon Allah wajen yayi duhu. Yanzu a ce ran kiyama ga sai tuna Amina, kowa a ce me ka zo da shi, ita ce ta zo da Annabi Muhammadu. Kai kana tana akwai wanda za a sake tambayan me ya zo da shi? Duk wanda zai zo in annabi ne zai ce haskensa muke, wa waqifuna ladaihi inda haddimu min nuqtatil ilmi aw min shaklatil hikami. In kuma sahabi ne almajirinsa yake, sunansa ma ba ambata ba sai in ya yarda bai bi kuran takalmin manzon Allah. Balle tabi'i, balle wani waliyi, balle wani hauma hauman shehi mai kame kame, balle wani mai ci da addini. Ana maganan sai tuna Amina wanda ita ce silar dukkanin alkhairin halittan Allah gabaki ɗaya. Sai tuna Amina fa ake magana alaihi salam. Allah ya ƙara mana san sai tuna Amina. Allah ya sa mu cikin wanda suke mata hidima a ranar tashin alkiyama. Hidiman nan ko koda na ɗauke ɗauke kaza ɗauke kawai dai mu dai Allah ya sa mata hidima. Hidiman nan ko na gaisuwa ne. Allah ka ba mu alfarman ganin sai tuna Amina alaihi salam. Ka sa mu zamto wa'inda suke shalelan Annabi Muhammad sallama wanda suke shalele wajen gaisuwa wa mahaifinsa Sayyidina Abdullahi alaihimus salam. Allah kuma ka ƙara musu karama, ka ƙara musu fadila, ka ƙara musu wasila, ka ƙara musu ɗaukaka. Su ne gidan da babu gida da ya kai ya nasu, su ne iyayen da babu ɗa da ya kai ya nasu, su ne iyayen da babu jikoki da suka kai ga jikokinsu, su ne iyayen da ba su da mabarata da ya kai masu baran gidansu. Don duk wani sabi bara yake a gidan sai tunami na Sayyidina Abdullahi. To wannan haka fa an girmama shi ne. Wallahi duk wanda ya je bara gidan sai tuna Amina an girmama shi. A ce ka je bara gidan sai tuna Amina, me ka zama? Ka zama sahabi. Tashin hankali. Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar. Iyayen annabi ma'asumai ne daga nan fa'ida. Duk wani damuwa idan ya zo min.